أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa da kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu tashi a ci gaba da bayanin tafsirin littafin Akhdari, a inda wannan shine zama na 27, na 27. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu saboda arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka tsaya a wannan waje, muka ce wa salla bi halatin dunaha badilat salatuhu. To yau insha Allahu za mu tashi wa thalathatu allati alaihi ala istihbabin, wa thalathatu ala allati ala istihbabin. Yace wa salasatu, guda uku kuma daga ciki, ran nan mun yi guda huɗu, dama an faɗa guda bakwai ne, sab'atu ahwalin. Ce wa thalathatu, guda uku kuma daga ciki, allati ala istihbabin, wacce tana kan istihbabi, ma'ana mustahabbanci kenan, ma'ana mustahabbi ne yin wannan sallah akan waɗannan hali guda uku. Na farko ya ce hiya, ita ce an yusalliya ajizan ala hazihi salasati. Ya ce an yusalliya ajizan, ya ce gajiyayye ya yi sallah ala hazihi salasati, bisa wa'innan sufofi guda uku almazkurati wanda za mu ambata. Na farko ya ce mutum ya yi sallah ala jambihil aimani, a sashin jikinsa ta ɓarayin dama, ma'ana yana kwance ya yi sallah amma huskansa yana kallon gabas, amma kuma ta ɓarayin dama zai kwanta. Summa alal aisari, sannan sai yin sallah ta tsagin jikin mutum ta ɓarayin hagu. Summa ala zaharihi, sannan sai yin sallah ta tsagin jikinsa ta ɓarayin ta baya kenan. Abin da ake magana a nan wajen shine ita wannan sallah babin sallah ne na abin da ake safin babin lalura. Kamar mutum bai da lafiya, yana kwance ko zama ma bai iya yi, ya kasance a cikin wannan, to lallai in zai sallan to ta yaya zai yi? Shi ne ce summa ala jambihil aymani, sannan yi sallan ta tsagin jikinsa ta ɓarayin dama, yana kwance ɗin amma a juyar da fuskan shi na kallon gabas amma ta ɓarayin dama. Summa ala alal aisari, sannan ta tsagin jikinsa ta hagu. Sannan daga nan kuma summa ala zaharihi, sannan sai ta bayan shi, yana rigingine kan shi na kallon sama, shi kuma bayan shi na ƙasa, haka zai wannan sallan. Ya ce to fa in khalafa fi salasati, idan mutum ya saba fi salasati a cikin waɗannan guda uku, ma'ana yana da iko da zai yi ya saba daga yana ikon zai yi sallah ta ɓarayin dama sai ya yi ta hagu, ko yana da ikon zai ta hagu sai ya yi ta rigingine, lam tubdul salatu, sallan shi bata ɓaci ba gaba ɗaya. Wal istinad, jingina, allazi tubdul bihi salatu, wacce sallah take ɓaci saboda shi, shine alƙadir, mutum lafiyayye mai iko, ala tarki, akan barin wannan sallan babu jinginan. Huwa, shi wannan allazi shine wanda allazi yasqudu bi suqudihi. Yace na farko jinginan da allazi tubdulu bihi salatu, wannan sallah take Take ɓaci saboda shi shine mutum mai iko ala tarki, bisa ya bar wannan abun. Yace huwa alladhi yasqutu bi suqudihi, wanda aka yarda masa yi sallah da jingina shine wanda yasqudu zai faɗi bi suqudi, idan wannan abin jinginan ya faɗi to shi ma zai iya faɗi. To wannan an yarda masa yi sallah da jingina, ba wanda inda za a tura abin da ya jingina da shi ɗin ba zai faɗi ba, wannan bai halasta yi sallah da jingina ba. Wa in kana la yasqudu, idan ya kasance shi wannan mutumin ba zai faɗi ba bisu kuɗi idan an yarda wannan abin da ya jinginan, haba fa huwa makaruhun, wannan makaruhi ne. Makaruhi ne yayi sallah da jingina, domin yana da ƙarfi, yana da lafiyan da zai iya yin sallah a tsayen kuma zai iya jingina, to makaruhi ne wannan. Yace wa amman nafilatu, amma sallan nafila, sallan nafila fa juzu, ya halasta liqadirin, ga mai iko, ala qiyamin, akan yi wannan sallan a tsaye, an yi salliha jalisan, yi sallan kuma a zaune. Ma'ana lafiyan ka lau, za ka iya yin sallan a tsaye, amma kuma sai ka yi niyyan sallan a zaune, sai ka yi a zaune, babu komai wannan din kayi ya halasta. Amma ka sani dai cewa idan kana da iko kai sallah a tsaye sai kuma kai koma kana yin ta a zaune, to ka san abin da kake samu, walahu nisfu ajrul qa'imi, walau abin da ke gare shi za a ba shi ladan rabin sallan, ladan rabin sallah na wanda ya yi a tsaye. In kai sallah a zaune kana da rabin sallah ne na wanda ya yi a tsaye. Wannan shine sakamakonka. Kaga in kana da lafiyan to mene amfanin kai sallan a zaune? Sai ka yi a tsayin domin ka samu ladan cikakkiya. Ya ce wa ya juzu, ya halasta mutum an ya dukulaha jalisan, in sallan nafila ne ya halasta mutum ya shiga ya fara sallan jalisan a zaune, ma'ana yi kamar raka'a ɗaya ko biyu a zaune, sannan daga baya waya ƙumu, sai ya miƙe ba'a da zalika, baicin wannan zaman da ya yi. Ya halasta wannan, ya fara raka'a ɗaya a zaune sannan daga baya ya miƙe, wannan ya halasta amma ga sallan nafila. Wa yadkhulaha qa'iman, haka nan ya halasta wa yadkhulaha qa'iman, mutum ya shiga sallan a tsaye daga baya ya ji ba zai iya ba, waya jalisu ba da zalika, ya zauna bayan wannan, shi ma wannan ya halasta. Domin illa an yadkhulaha, babu inda illa an yadkhulaha bi niyyatil qiyam, babu inda bai halasta ba sai dai idan ya shiga sallan da niyyan zai yi wannan sallan a tsaye ne sai kuma ya zauna, to wannan fiha fayyamtani'u, sai a hana shi julusuhu, zaman shi ba da zalika baicin wannan, saboda me? Yayi niyya ne cewa zai wannan sallan a tsaye, daga baya kuma ya zauna, a to an hana shi zama wannan. Amma in dai tun farko bai niyya hakan ba, to lallai wannan ya sani cewa lallai lallai wannan sallah ya halasta ya fara ta a zaune daga baya ya miƙe, kuma ya halasta ya fara a tsaye daga baya ya zauna. Duka wannan ya halasta a cikin sallar nafila. Allahu a'lam, Allah shine masani game da abin da muka faɗa. A nan za mu taƙaita insha Allahu, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu ya tsaya mana. Daga almajirinku Imam Ismail Ibrahim daga Kusfa Zaria. Allah ka bar mu da annabi, Allah ka zamto gatan mu, ka zamto suturan mu cikin suturan da Allah ya mu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Allah ka taimake mu, ka dafa mana, ka tsaya mana cikin dukkanin lamuran mu saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.